من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 8 ga watan Jimada Ula, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 30 ga watan 10 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kai tsaye ana sauran mu daga masallacin Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 29 ko? A? Ban ji ba. Darasinmu na 30. Na'am, darasinmu na 30 a cikin wannan littafi mai tara albarka. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ba mu gushe ba muna wannan gaba mai mahimmanci inda malam yake ce mana man huwal waliyu, wane ne ake ce ma waliyi? Yace alwaliyu huwa kullu man amana billahi wattaqahu. Wanda ake ce ma waliyi shine duk wanda yayi imani da Allah subhanahu wata'ala kuma ya ji tsoron shi, wattaba'a rasula, sannan kuma ya bi manzan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mishi. Wannan shi ake ce ma waliyi, wanda a wancan karatun mun ɗan fara bayani kan waliyi, wa ake ce ma waliyi, hadda ma siffofin waliyi muka zana ko? A? Ana riƙe da su? A? Ban ji ba. Siffofin waliyai.
Wanda muka ce na farko shi mai nemi imanin sadiq. Mutum bai zama wali har sai ya yi cikakken imani, ya ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu shine attaqwallahi fi sirri wa alaniya, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a bayyane da kuma a ɓoye. Na uku shine ittiba'un nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil aqidati wal amal. Sharaɗin zama wali shine mutum sai yayi koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanya aqida na farko, sannan ayyuka na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan wannan kaɗan daga cikin mi siffofi na waliyai. Kenan ba waliyi ba ne ba wanda zai rinƙa kira cewa shi yana da wasu karamomi daban, har ya rinƙa yin wasu abubuwa wanda suka wuce shari'a. Muna fahimta? A kamar yadda ya zo cikin aqidatu tahawiyya ko yake cewa wa nu'min bi karamatul awliya, ko mun yi imani da karamomi na me na waliyai. To amma ya ake gane wali yana da karama? Shine ke zawa ya ce yana da karamar shan kunu ko cin shinkafa. A ya ake gane wancan waliyin yana da karama? Tambaya ce nake ba. A na'am.
Kamar irin wasu yi rantsuwa cewa wani abu ne suna so wani abu, wani abu zai faru, Allah yana cika musu.
Asali karama wata abu ce wadda shi da karan kanshi waliyin bai san da ita ba. A sai ta faru, kun gane? Sannan da dama daga cikinsu in suka gano hakan ya faru sai su ce Allah ne ya jarrabe su. Ka kalla Annabi Suleiman lokacin da ya ce wa zai zo mishi da gadon Balkisu, wani ya ce kahin ya tashi ko, sai wani ya ce kahin ƙibtawa ido zan zo ma da gadon Bilkis ko? A kahin ya kyauta kuma sai ga gadon. Sai ya ce mi wannan aikin Allah ne, kuma Allah ya yi haka ne don ya jarrabe ni, ya ga na yi imani ko zan butulce mishi. A mu fa yanzu, ai mu yanzu ko addu'a mutum yayi ya ga yana wayuwar gari ya ga buƙata ta biya, sai ka je na hato su an na wasa, ai kar dai a taɓo su. Zai iya yiwa shi kuma wata ta lalace Allah ya mai ma bai sani ba, ko ba haka nan ba ne ba. Akwai lokacin da zai zawa da mutum zai ce ina ma da duk addu'ar da yake duniya Allah bai amsa mishi ba. A mu fa yanzu bakin da mutum ya ɗan samu kwana biyu ko uku yana wata ƙiyamar lallen shi da bata wuce a zo a gani ba, in aka auna da yadda magabata suke yi, zai ce to mala addu'an nan dai muna tai yi muke yi muke yi muke yi muke. Allah bai san haka nan. A shi Allah ba a mai haka nan. Ba ya ce ka roƙe shi ba, kuma ya ce zai amsa, to ka yarda zai amsa. A hadisi ƙarar annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah yana jin kumiyar bawan da zai ɗaga hannu, Allah ya maido da hannuwan bai biya ma wannan bawa buƙatar shi ba. Muna fahimta? A gulguje, kage yanzu wannan Annabi Suleiman ne ya haka ko? To dawo kuma kan Uwaisul Qarni. A wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa sahabbai, in kun haɗu da Uwaisul Qarni ku ce yi muku addu'a. Shi fa bai ga annabi ba, bai rayu tare da annabi ba.
Amma saboda yadda yake ma mahaihiyar shi biyayya, a wai annabi yake ce masa habbai in kun gan shi ku ce ya muku addu'a. Umar ko ya tsaya sai da ya samu bawan Allah nan. To amma daga lokacin nan sai shi da kanshi ya tsantsanci kanshi cewa yanzu in wannan ana haka to zuwa gaba mutane ya za a yi dada. A? Ban san in kun gane ba. Kamar kawai sai ya ɓace ma mutanen baki ɗaya. Sabida mu yanzu ko kamar yadda na ba da misali, ko addu'a aka yi aka amsa, ko malami ya yi addu'a daga ya ga buƙata ta biya, sai ka ga in ba Allah ya taimake shi ba ya fara jiji da kai, ko ba haka nan ba ne ba. To kaga wannan yana daga cikin duk karamomi. Ka dawo nan kulkusa Shehu Dan Fodiyo, lokaci da Sarki Yunfa, a wani sarki daga cikin sarakunan Gobirawa, ya kira Ɗan Fodiyo. Da ya kira Ɗan Fodiyo sai ya ci mutuncin shi. A fada shi yasa aka wulaƙanta shi, yasa aka ɗauki bindiga ana halbin Ɗan Fodiyo. Malaman tarihi suka ce nan ne karamar Ɗan Fodiyo ta fara bayyana. Kawai suna halbin shi ya zazzage rigar shi ya yi gaba. To amma a lokacin shi ma bai san yana da wannan ba. A hasali mutum daga ya ga wannan ko to sai ya yi ta kuka saboda tsoron da yake ka aje rabon shi ne lahira aka ciro aka zuro mai nan duniya can yi. A mun san kun fahimta ba. Kenan kun ga asali ita karama, mun yarda akwai karama, akwai bayin Allah da dama wanda Allah ya yi musu karamomi daban-daban. Amma wanda asali su karan kansu ba su san wannan karama ba ce ba, ba su san abu ba ne ba wanda kaman baka sanin ba wai abu ba ne ba wanda yake kana da shi ko ka same shi. To sai wasu tarkace da mu kuma nan muka taso muka tsinci kanmu cikin su ko shine na canhe-canhe, sai a yi dibin su ne karamomin ko, sai a ce ai in aka haihi 'yan tagwaye ko a menene ake cewa suna ma mutum kunama. Kai Allah, an cuce jahilaiwa. Lokacin nan tsoron 'yan tagwaye ake. Wata rana muka wani wa'azi ta ce malam ni fa abin nan na gani da gaske. Na ce hinda Allah tsorara. Wai 'yan tagwaye suna kunama, ko in aka ɓata musu rai gida tuwo bai da huwa, ko in aka yi menene aka yi menene wa. Kawai to duka wannan ke nuna mutane har yanzu suna da buƙatar karatu na aƙida. Wai ake ba mu labarin wani sarkin sharifai nan ma darun fawai. Wai yadda aka ba mu labari, wai in aka yi aihuwa gidan shi, a wai jaririn sai an sa shi cikin wuta. Wata ta ce ita da gaske ta ga wata gidan biki da ranta ya ɓaci da ta sa hannu cikin tukunya har aka tashi daga bikin tuwon bai dahu ba. Shararawa. A kun san asali yana daga cikin abin da su uwayenmu da kakanninmu can da duk sun yi imani da shi wannan canhe-canhe. Ko? Da can miye ake cewa sai a ce wai tagwaye suna da nasu ƙohi ko? Sai a ce shi ma akwai wani Adam ko? Shi ma yana da nashi, sai a ce wai nashi ne ya hi nasu koko nawa ne ya hi nasu. To na yanzu tagwayen da ake haihuwa ba su da ne koko? A? Ina likitoci, akwai ta karama ne, akwai ta tagwaye suna da wannan abubuwan, kuna ganin su in kwa auna. To duka abubuwa ne na shirme wanda suke duk wanda ya imani da su in yayi rashin sa'a wallahi tallahi zai kai shi cikin bata. Muna fahimta kenan duka wani a ce wane na da kaza, wane na da kaza, wane na da kaza, asali bayan Allah suna da baiwan ne, Allah ya yi musu ita. Muna fahimta, amma su ba su ma san suna da ita ba, kuma za ka samun su ba su bugun gaba da wannan baiwai ko wannan abin da Allah ya yi musu. A'a, suna ɓoyewa ma ne.
Saboda shedan zai iya shiga kai ta kutsaye ta nuna ma to kai yanzu ba ɗaya ba kake da mutane, kaga in kai kaza ana kaza, in kai kaza ana kaza, in kai kaza ana kaza. Muna fahimta? Za mu zuwa insha Allah gaba akwai inda mala yake bayanin nan ƙarara. In muka zo lokacin nan ne za mu tantance bayanin karama da mu'jiza da sauransu. Sannan babu shakka waliyai suna da falala ta musamman a cikin al'umma. Kamar yadda hadisi ƙarara yake cewa duk wanda yake taɓa su kamar menene, kamar yana haɗa da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma su wane ne? Ina listi in su take? Tana wurin Allah. Mun gane? Ai mun shi wa ake ce mauli shine wanda ya imani da Allah, ya ji tsoron shi ko, sannan yayi biyayya ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ita wannan waliyyatakan grad grad ce, wani ya ɗara wani, kamar yadda in mutum ya hika tsoron Allah to ya hika kusanci da Allah. Ai haka Allah ya ce ko inda akramakum inda Allahi, wanda ya kowa kusanci a wurin Allah a cikin ku shine wanda ya hi tsoron Allah. Abin ba ga riga ba yake, ko kuma ga jiki, ko kuma gado, duka ba haka ba ne ba. Mu yanzu ai kaga waliyan saboda cuwa-cuwa sai suka mai da abin gado, ko ba haka nan ba ne ba? Wani fa daga ya almaɗiya Shehu to shikenan shi yanzu ai ina ai zai ƙara ma rigar shi iska. Shi yanzu ba ɗaya ba yake da saura. A mu wani ai muna da famun Shehu ko? Akwai su cota da wani na da Magaram ko muridin shi ne ko menene. To yanzu ka kalla su ma wai yanzu haji suke har suna da wata falala a cikin sauran al'umma. Ina suka same ta? Wai sun samo ta albarkacin shi wannan shehun ne. Mun san kuna fahimta ba. To amma yanzu ga Uwaisul Qarni wanda manzo Allah ya ba da labari, shi tsoro ko da ya ji wannan labarin ya shiga tsoro ka abin ya zama mishi fitina. A kuma na gaya muku wannan cikin ɗiyan shehun cota akwai wadda ta ce ita za ta alƙalanci lahira. Wai alƙalanci za ta yi lahira, sai ya da fatiha, wai ita za ta alƙalanci ranar lahira. Kalluha, Dr. Idris ya ce kai ka ma san lahira ne? Ya ce kai ko Nigeria aka tara ko Afirka ka isa ma ka hiddo ubanka balle wani Shehu. A kai yanzu dai ko taro ake yi, ko taro ake yi, a ka isa ka hiddo wani makusancinka balle wani wanda baka san shi ba. To su waliyan na Allah duk ba haka suke ba. Kuma in ka taba su ma sai Allah ya shigan musu faɗan. Su ma ba tare da hankali, ba tare da sun wani lura ba, ba tare a'a, su duk abin da ya same su za su maida al'amarin su ne zuwa ga Allah. To in ka maida al'amari zuwa ga Allah sai Allah ya shiga lamarinka. Kun gane? A ku ɗauki misalin sahabbai da aka razana su, aka ba su tsoro, aka hirgita su, aka ce musu allazina qala lahumun nas ko innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mi suka yi? Fazadahum imana. Menene suka ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko kaji kalmar da suka yi, sai Allah ya taimake su, ya ƙara sa musu ƙarfin gwiwa a jikinsu da kuma zuciyoyinsu. Ban san in kuna fahimta ba. Ba wani a duniyan nan da zai zauwa ya ma barazana da sunan cewa wai shi wani mutum ne wanda yake da kusanci wai da Allah, ya ce ma ta ka gani. Ƙarya ce. Sai dai in kusanci da shaiɗan ko da shaiɗanu. Amma mutuna Allah ko shi kankan shi da kanshi fata yake ya za a yi haɗu da Allah salim alim. A shi mutuna Allah, ai Allah bai san masu alfahari, ko ba haka nan ba ne ba? A to mu kuma waliyan wannan zamanin saboda ƴan cuwa-cuwa ne, ba mutanen kirki ba ne, duk mutanen banza ne. Sai alfahari, sai sa manyan riguna, sai tara mutane suna musu hidima.
A? Ko ba haka nan ba ne ba? Yau daga wani ya bayyana an ce wali ne, ai shikenan. Zaka ga duk mutane suna tattaro kayansu suna kai musu. Ko? Babu gaira, ya raba ku da Allah kuma ya kwashe muku albarka. Eh mana, musamman mutanenmu na ƙauye. Shi yasa ana buƙatar a shiga cikin ƙauye ƙwarai, a rinƙa karantar da mutane aƙida, su san waye Allah, su rabu da duk wani wasu 'yan yaudara, wasu 'yan ciwa-ciwa masu ci da addini. Wanda abu na gaba shine mi wasu kurakurai wanda suka yaɗu suka bazu a cikin al'umma dangance da fahimtar waliyai. Na farko shine al-i'tiqadu anna al-wali la yukhti. Shine mutane da dama sun sa a ransu wanda ba san Allah ba cewa wai shi wali bai kuskure. A shi waliyin asali ma ba wanda ya san shi sai Allah. To amma mu ne wanda ake ce ma 'yan ciwa-ciwan nan. Kai tun da kake ka taɓa jin wani ɗan Tijaniya riƙaƙƙe ya hito ya ce Shehu Tijani ko Inyasi ya yi kuskure? A nan wani ya ce fa, nan fa wai ya ce akwai wanda shi daga nan halin gidan shi yake ibar ruwan Zamzam, Aliyu Harazimi. Wai daga halin gidan shi nan fa Kano. Daga nan yake kwasar ruwan Zamzam. A? Ai kasu wannan ya iya shiraru ta ko? In ka ce wannan ƙarya ce, sai a ce yana ƙaryatar da waliyai, ba su yarda ba da waliyai. Sannan mi talabul hajat min al-awliya, neman buƙatoci daga wurin waliyai. A ba'da mautihim, bayan mutuwarsu, a je wurin kaburburkansu. A ka je ka ga hatta nan cotai akwai inda ake jefa kuɗi. Uwa uba ka je wurin kima-kima. A su Shehu Inyasi, su Tijjani, za ka ga ba ku ga wanda ya je bakin kabarin Shehu ba yana Shehu, Shehu man fetur ya yi tsada, Shehu al'umma suna son su yi ziyara, Shehu man fetur ya yi tsada. Shi ne Guruntum ya ce, to ai ko shehun kira ya haka nan zai shan ma. Ko ba haka nan kai malam, wannan zabarin da ake ciki, ai ko shehun kira ya haka nan zai shan shi wallahi. Tunda akwai wanda sun yi shi daraja a duniyance da kuma a lahirance, sun sha ma haka nan balle shi. Kaga mutum ya zo gaban kabarin Shehu yana roƙon shi, to duka wannan yana daga cikin ɓanna da ɓata da al'umma suka faɗa cikinta. Ya kai wani ko haɗuwa za a yi sai ya ce Shehu ko gausi, ko ba haka nan ba ne ba? To kuma babu shakka duka wannan ɓatar da kuke kallon ana yi kan Tijjani da Inyasi, su ne na farko da suka assasa ta. Sannan na gaba shine al-ghuluw fihim, yin guluwi, wuce gona da iri a matsayin waliyai. To kai yanzu ka zo kana roƙon mutanen da shi ya mutu, a wai kaddara ma wali ne, to shi yanzu ya mutu, me zai iya amfanar da kanshi yanzu? Yanzu abin da suke jira fa a yi musu addu'a, in Allah ya ga dama ya yi musu rahama, in Allah ya ga dama ya yi musu azaba. To amma ba su gane ba. Sannan wa raf'uhum fawqa maqamil bashar, sannan suna ana ba waliyai matsayin da yake na mutane. Muna fahimta? Za mu zauwa mu je waliyai da dama suna kallon cewa su fa matsayinsu ba ɗaya yake ba da na mutane. A ƙwarai da gaske. Yanzu kaga duk ɗan Tijjaniya na kirki, Ya yi imani da cewa Shehu zai cece shi ya sa shi cikin aljihu ya kai shi aljanna. A ranar nan ni da wani ɗan Tijaniya sai muna magana, sai muka zo ga hadisin da annan Muhammad sallama, hadisin Aisha, wanda annabi yake cewa mutane za su taso ranar tashin kiyama ne sintar
Bluetooth device is ready to pair.
Za su tashi ne sintar tsirara, babu kaya a jikinsu. Muna fahimta? Yanzu sai na ce mishi, to kai ranka ya daɗe, yanzu ya za a yi da wannan magana ta Shehu? A sai yake ce mun ya ga hadisin. Sai muka ɗauko littafi, muka buɗo hadisi, muka karanta hadisi. Sai na ce, kaga hadisin? Sai ya ce eh. Sai na ce, to yanzu kenan Shehu Tijjani ya yi ƙarya da ya ce zai tashi ya sa mutane cikin aljihunansu, yana da wata riga mai aljihu guda 70,000. Ko duniya dai mai riga mai aljihu 70,000 ai mahaukaci ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Kun san wani ƙarshe dai abu mamaki, wai yanzu ga hadisin, amma wallahi cewa shi bai yarda bai ƙaryata wannan magana ta Shehu Tijjani, ya yarda za a tashi da aljihu. To yanzu wa ya ƙaryata ciki? Manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayar ga hadisin ha, amma sai ce shi dai yayi imani da wannan magana ta Tijjani cewa za a sa su a cikin aljihu. Shi yasa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarshen rantsuwa ko wallahi abin da nake kan shi kuma abin da na yi imani da shi shine wallahi kun ga Shehu Tijjani da Shehu Inyasi, wallahi manya manyan 'yan iska ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Wallahi Allah ji kan Dr. Idris ya ce Allah ya isa Inyasi. Kai yanzu ka kalla yadda ake liƙa hoton Shehu, a ka kalla yadda ake ambatan shi. Wai wata tsohuwa ta kangarta ta tsage, ana tsohuwa ta kama ta kanga ta ce ai akwai hoton Shehu bai komi. Kai ganin ka hoton Shehu banza ake liƙa shi, ka je ka tambaya mai liƙa hoton Shehu. Nan Dahiru Bauchi ya ce in baka yarda Shehu in ya si wali ba ne ba, ka je ka kalli hoton shi ka ce har in ya isa wai ya hana ka kwana, kaga in ka yi kwana cikin daren. Wanga dai Dahiru Bauchi. Kai yanzu wannan a ce ina ma ina ai hanyar zama waliye ma ba su kama ba. Sannan ya ba su garanti cewa su 'yan Tijaniya, duk wanda ya mutu a Tijaniya to wuta ta yi gabas shi ya wuta ta yi yamma shi ya yi gabas. A ya ce kai duk abin da ka aikata na zunubi, in dai kana son Shehu Tijani, kai in kana son masoyin Shehu Tijani, kai in ka ga Shehu Tijani ko ka ga wanda ya gan shi, duk zunubin da ka aikata duniya ce sai ka shiga aljanna. Duk zunubin da ka aikata duniya. A'a ai rigirigi ya gai ko ba haka nan ba? Yace in kana ɗariƙa ka almu mace huɗu ka saki ka ƙara wasu huɗu, in dukkan famun ku sai sun shiga aljanna. Haka Tijani ya gaya musu. To yanzu dan Allah wannan mutumin kirki ne mai raba aljanna. Annaba an roƙa ya ba da aljanna, ya ce a'a shi bai da aljanna. Haka Annabi Musa an tambaye shi aljanna ya ce bai da aljanna, amma yau ga su Tijani suna raba aljanna. A nan Niger wani da sunan shehuntaka wanda muka kalubalance shi, wani Shehu da ake ce ma Shehu Siraji Kaura Aisha, wai ya ce amma Shehu Tijani wai an ba shi mukami na kumfa ya kun. Wai taro aka yi, kuna ji, taro aka yi, da aka yi taron wai sai aka zaɓi Shehu Tijani shine shugaban waliyan duk duniya, har da sa Abubakar da Umar. Annabi ya ce ma Tijanin ya zo. Ai shine sai yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrif, wai Allah ya keɓance shi da wani ilimi na canza ai al'amarika. Kun gane? Shehu Tijani ai da mun kun yi suna ba da labari ko mutuwa aka yi in ya so sai ya tada. Yace in qultu kun Fayakun bila tasrif, ya ce ina cewa abu ya kasance haka zai kasancewa ba wani tantama. A to annabi magana yayi, bai ce insha Allahu ba, sai da Allah, sai da aka yi kwana uku ba a mai 13 ba a mishi wahayi ba. Ba ku gane ba? Annabi aka tambaya dan a tirke shi in shi annabi ne ko ba annabi ba ne. Kuna ji da kyau? Yanzu sai annabi ya ce aje gobe a dawo ya ba da amsa, bai ce insha Allahu ba, sai da aka yi kwana 13 wahayi bai zo ba. To amma ga Tijjani yana cewa wai in ya ce abi ya kasance zai kasancewa babu tantama. A nan haka wannan Shehu Siraji Kaura Asha yake ba labari. Wai shine shugaban waliyai, kowa sai dai shugaban shedanu. Wallahi ba shugaban waliyai ba. Shugaban waliyai akwai wanda wuce Abubakar ne, ko ba haka nan ba ne ba? Yau ha wannan 'yan ɗariƙai ƙwanda ka zagi dukkan sahabban nan da ka taɓa wannan shehun nan nasu. Suna kallon kai daman za mu zo mu karanta ku ji matsayin wannan shehun nan, la haula wala quwwata illa billah. To kai yanzu mai kumfa yakun, ai ko annabi bai da kumfa yakun, ko ba haka nan ba ne? Wake da kumfa yakun? Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Idza qada amran an yaqula lahu kun fayakun.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yayi yawa, yayi abin gane ƙwarai. Shi Allah shine kawai wanda bar shi, wanda in ya hukunta abu kawai zai ce ma abu ya kasance sai ya kasance. Amma bayan shi ba wani a duniya wanda yake da irin wannan matsayin. A shi yasa ya ce lahira tasu ce, ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani ko fil jannatil khuldi bila buhtani, duk wanda ya so shi ko duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna babu kokonto. Shi yasa ba ku ji ku saurari wa'azin Malam Jafar, Malam Albani Fantami ya ce su da idanuwan sun sha gana ana ba da kiluluwan aljanna, ɗan kwaɗo wai za a baka, an baka aljanna. Haka shehunan nan suka yi ta raba aljanna. A wai ka ga mutum yana fama da ɗan kwaɗo, wai kilan aljanna ne aka bashi tun nan duniya. To da Allah me aka ce mutum ya tafi yayi? Baka ji wani ɗan daba ba da Shehu Tijjani ya naɗa? A shi yasa ko wallahi mutanen nan ba mutanen kirki ba ne ba, kasu ruɗe ku wallahi. Kai ni ba su ba, duk wani ɗan Tijaniya na kirki wallahi ban mishi kallon ma mutunan kirki. Ko Ahlus sunna na ga yana alaka da su, wallahi har Ahlus sunna za rinka taka tsantsan da shi. Ba komi ba ne ba, jahilta addinin shine ya kai mu da haka. Shine Shehu Tijani yake cewa wai shi waliyantakar da aka bashi sai yake cewa atani minar Rahman anni waliyuhu. A Allah ke gaya mishi yake cewa shi Shehu Tijani shi Allah ya zaɓe shi waliyi. Yace wai wa anni ala kursiyihi, wai yana saman kujera Allah. A ko ba ku gane ba? Wallahi akwai maganganun da kansu in aka gai sai ka ji kanka ya ɗauke wuta. Ai da mun kun ji yanzu ga diwaninsu suna karanta da Hausa ko? Duk wanda ya gan shi ranar Alhamishi ne ko ranar Landi ko da ranar Juma'a ko ranar Alhamishi ne, a kawai ya zama ɗan aljanna. Shi yasa shi saboda baya da baƙin ciki sai ya hito ƙofar gida mutane su yi ta zawa suna ganin shi sun zama yan aljanna. Kina ga wurin yayi shiru. A wurin yayi shiru. Wai ko abin yana hukulkusa da kansu suna gayi. Yanzu baka ga sahaban shi an fara karanta Shehu Tijani? A ko baka ji su sa talili a tagazuti wasu sunaye wanda suna aljannu ne ko ma na mutane? Dahiru Bauchi ya ce ƙiri-ƙiri ido da ido Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ba Shehu Tijani ɗariƙa bayan shekara 1000.
Da kusan 200 da mutuwa annabi. Sannan ya taso daga Madina ya zo ya tarra Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙa. Abubuwan ba daɗi ko? To in karatu ya kama ai sai aiko. A haka akwai maganganu da dama wanda muna jin nauyin haɗinsu, sai dai mu ƙetare, saboda musamman mutanenmu yadda suka jahilci lamarin addini. Bakin da aka zo ana wasu maganganu, za ka ga mutane sun kwashi abin da yake ɓangare ga abin da kake ƙoƙarin fahimtar da su, su kuma abin da suke ƙoƙarin fahimta daban. Wani yanzu sai ce an ci mutuncin wa'ancan mutanen, ko an yi kaza, ko an yi kaza, ko an yi kaza, ko an yi kaza, amma shi yanzu bai kallon irin ɓannar da suka yi ma addini, bai kallon irin yadda suka raba mutane da Allah. Wallahi ka je ka ga yadda ake yanzu, ka je ka ga yadda ake bautar shehunan nan, wallahi za ka yi mamaki. Wallahi hatta a nan Niger yanzu baka ga wannan na dosa ba, da yake dosa a biyu ce, akwai can cota ko, sannan ga wannan na tudun faila. Gausi Baba Al-Mustapha ya ce shine Mahadi, shine Annabi Isa, shine wa, shine wa, duka. A to wallahi ka rasa al'umma mu menene cikin kanunsu. Sannan kuna ji irin waƙoƙin da dama da suke yi da Hausa ko? A ka ji ana afuwan afuwan ya barhama. A mulkin da ka baiwa Ubangiji, wai shehun su ne ba wai Allah mulki, wai ya kasa mulkin duniya amma neman tuba yake yi. A baka ji ba sun yi waƙa Allahu la ilaha illallah Shehu barhama, Shehu baka haihuwa ba haihuwa ka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, suka ce da Shehu barhama take magana. To kai yanzu wai ta ya kake son ka ce mun wa'an ga mutanen kirki ne? Koko wanda ke kallon wa'annan ma mutanen kirki ne, ai shi ma ɗan iska ne, kuma lamba 1. A ba ku ji wanda yake ba da labari ba wai kai na lillahi. Ba ku ji wani labari da Abul Fatah ya ba da kwanan nan? Wai wata Kirista ce, ku saurara da kyau, Kirista ta mutu. Yanzu wai bayan ta mutu, a sai makwabciyarsu ta yi maholkinta da wasu baƙaƙen kaya. Ke wance lahiya ya aka yi haka, me baƙaƙen kayan mai jikin ki? Wai sai ta ce zunubinta ne. To ya aka yi ba aka yi ki wuta ba? Ta ce ai in kuna maulidi ina zawa in kama muku da huwa ko, to shi yasa ba aka yi ni wuta ba. To wannan yanzu ba an ta Allah ba. Allah bai ce duk wanda ya mutu yana wani addini wanda ba musulunci ba wuta zaya? To amma shi daman sun ce in dai kana son Inyas, a in dai kana son shehun su, ai shi ma ya gayi ko duk abin da kai rigirgi ya sha gaya muku kai da aljanna ne kawai, kakka wani shakka kawai. Nan ha alkarmawi a
Mansur Kabiru ma ce in mutum ya ci abincin maulidi ka hanyar ida sa ba kasu da an gafarta mai.
Kaji ko abincin maulidi wai shi haka alkarmawi ya ce duk wanda ya ci abincin maulidi ne zunubin shi an yahe mishi. A
In dai aka ne duniya duka kowa da aljanna.
A'a, wannan aljanna mu ba mu cikin ta. Baka ji an tambaye malaman musulunci ba, Fauzan aka tambaya wai ya halitta ka ci abincin maulidi, ya ce bai halitta ba. Aka ce me yasa? Yace ai taimaka ne wurin saba Allah. To su kaji suna ga yin falalai, kuma yanzu maulidin dan Allah na annabi ake ko na wannan shehun nan? Ka zo ka ji in suna waƙoƙin nan wa ake ma? A da wanda ya taci ta gyare barhama ne ubangijin kowa. Kabiru ya ce ba da shi ba gada a makabarta. Wai barhama ne ubangijin kowa. Mu dai ban da mu.
Baka ji ba wanda da ya zo ya mutu Shehu ya yi sallah, da limamin gari ya zo wai an yi sallah ana gardama, Shehu ya ce wai ba mutu tashi an fasa mutuwai. Eh, ai shine kun fa kun in. Baka ji ba wanda ya ce wai Allah ya mutanen nan ba ƙananan ɓatattu ba ne ba. Wai ho mutuwa aka yi fa. Wai da aka yi mutuwa da shehun ya zo sai ya ce ma mala'ikan mutuwan wai ai almajirin shi ne ya maido mai ran shi. Sai shi kuma mala'ikan mutuwa ya ce ai Allah ya aiko shi. Shi kuma wancan ya ce to ni ma ni na saka, ni na ce ka maido ran. Ƙarshe dai mala'ikan mutuwa ya ƙi ba da ya ƙi maido ran. Saboda shi jahilcin shi diba yake ran hannun mala'ikan, mala'ikan mutuwa ke sa rai yana cirewa. Ƙarshe sai aka kama kokowa da Shehu da mala'ikan mutuwa. To kai yanzu in dai har shehun nan mutanen kirki ne, wancan mala'ikan ya ce Allah ya aiko shi, kuma a cikin Alƙur'ani Allah ya ce la ya asuna Allah ma amara, ko ba haka nan ba? Yanzu dai ƙarshe sai rigima ta ɓarke tsakanin Shehu da mala'ikan mutuwa. Ya ce da aka buga ƙwanji malam, sai mala'ikan mutuwa ya ji jikin shi sai ya saki saka in ta ɗaukar rayuka. Baki ɗaya Shehu ya amsa ya zazzage, duk wanda ya mutu ranar nan Shehu ya maido mai ran shi. Yanzu sai mala'ikan mutuwa ya je wurin Allah, kai ya aka yi haka? Sai ce ai wani ne ya ce yanzu gashi ka mu asara, wai Allah ke wannan magana, dan mi da ya tambaye ran guda baka bashi ba, yanzu gashi ka mana asara an maida ma kowa ran shi. A shi yasa Albani ya ce wa'annan mutanen criminal ne. Kalla yadda suke bauta da mutane. Lokacin Allah ji kamala Albani da ya sa karatu aqidatu tahawiyya da rigima ta barke tsakaninsu. Yar lattijawan nan suka sa baki, wani lattijo ya ce da suka je hakkon Syria sai police in ya ce yanzu dai a yi sulhu. Albani ya yi maganganu masu zahi kan shehunan nan, ya ce shi bai ma yarda musulmai ba ne balle su zama na waliyai. Yanzu da aka je aka ce ma Albani wannan magana kace, ce an ma rage mai akwai saura, dan shi awa 1 da minti 30 an kawo minti 40 akwai saura kenan. Kuma ya ce ga littattafai nan ya taho da su a buɗa, duk maganar da yi in babu ita a kashe shi daga nan, in kuma akwai ta su ma da a kashe su. To yanzu da aka gano yana dalle sai aka ce ba haka ba za a yi, sasantawa za a sai ya ce ma polisan kai yanzu, polisin ya ce kai yanzu ka iya sulhu da barayi? Ya ce a to, ya ce to wannan mutanen criminal ne, dan haka ka bari. Wani latije sai ya daga baki ya ce awwalu abu abin na hankali, ce raba mu da wayan mu nan Shehu ya sha cin matanka ƙwarai da gaske wallahi. To kai gaban mutum an ga haka ai ka san kuma haka suke fa, duk inda suka je suna da mata. Inda aka ga ɗan mutane hankalinsu ya fara kawowa ne sai a ce to baiwa kenan, ko kuma a ɗalma mishi arme da ita. Ku je garuruwa ku gani akwai matan shehunnai. Duk inda ya zo mala ya ce sai a zaɓi wata budurwa tsuleliya dan ƙareriya sai a ce matar Shehu ce, in kuma daman ƙauye ne ya je sai dai a bashi ɗiyan mutane ta kwanta da su. A ai dama ita salatul fati ina ta ƙetare maganganu ne ba ni son, saboda watakila wani yau ne ya fara ji wannan abin ka doz in ya mai yawa ya yi su ƙwarai.
Wannan ido zai kawai.
Ita salatul fati dama in kana ita sai kana ɗan shan giya kana neman matan nan. Ba ku ji ba ga shehun sai yana gai yake cewa lokacin da Shehu aka sauke shi otal a horon shi ya hito yana kallon mata suna rawa, aka ce Shehu ya koma cike ce wai shi nan bai ganin kowa sai manzo Allah. A ai Mansur Kaduna yanzu ma ya magana nan kwanan nan ko ya ce su abin da yasa ka gani ko muƙabala aka zo ana ƙure su wai hasken annabi ne sai ya dishashe musu ido. Daga an zo
Kuma sun iya magana ne.
a to shi jahili daga kace mai annabi sai ga a a to ba ga wanda ɗan Niger ta ce za ta alƙalanci lahira, ai ba abu mama kalli abin da suke yi fa.
Mutane wanda sun iya magana ne.
Malam ma ni lokaci yana ɗariƙa kuma.
Eh.
Wallahi akwai wanda mun ka zo wurin wani wa'azi shi Siraji cewa yau din sun kai ne yau din ne wallahi da ita.
Kana ji ko? To ai yanzu dai kun ji shine ke ba da labari kuma dan yankin su ne. Wai shi wancan shehun dai. Wai da ya tashi sai ya ce ai muna bakin cikin waliyan annabi, wai bakin cikin sa Tijani ake. Kai ji wata magana wai. To wai baka ji ba shi Shehu Siraji Kaura Aisha labarin da ya ba da, wai su yan Tijaniya za mu tambaye kabari. Yace wani da ya mutu cikin yan Tijaniya, wai kawai yana zuwa wai sai an sa cikin kabari, wai sai mala'ika ya zo man rabuka, ya ce wai kai ni zaka ce ma man rabuka? Ka ji wai ya ce ai dai kai ka san cewa ai daga ya ce daga zawata za ku mun tambaye man rabuka, ku tashi ku ba nuri. Haka ya ce kai ji wai kai yanzu ko police sai ka ce muku tashi ku ba nuri suna ma tambayoyi, balle mala'iku. A wanka Shehu Siraji Kaura Aisha wai da shehun ya mutu, wai aka zo wai mala'iku suna zama rabuka, ya ce ku tashi ku ba nuri, daga zawata za ku ce mun man rabuka. Sai da ya huta sai ya ce musu to su zo.
Manya.
Manya. A gashi dai wanga ya san shi. Ya ce wai sai ya ce su zo, kana shi kamar cikin film. Sai suka ce mara baka, sai ya ce ai dai kai ka san ni na sani ko. Wai shi da mala'ikan wai ka inda lillahi da ilaihi raji'un. Shehun baka ji wanda ya ce ba. Kai wallahi wasu maganganun in na tayi in gaisu su ne sai in ji ni da kaina sun muni girma. Ai zuwa Kaulaha ya yi zuwa Makka, ai kun yi suna gayi ko? Baka ji mawaƙin su bai ce bari ma ya tada ba mu kowa ya wace, ya rance da Shehu Kaulaha ta yi Makka. Eh haka zuwan su hanyar in ka kama zuwa Senegal ai kai shikenan ka rabauta. Wace in ka mutu in kana in dai kai ka amshi Tijaniya, ha? Mala'ikan mutuwa ya ce marabuka ka kashe shi da mari ya rena ka. Wai mala'ikan wai cikin wai kai shi wata magana kai yanzu da Allah ko police ya tsaida ka yana control ka kashe shi da mari, balle mala'ika. A kuna jin irin abubuwan da suke gaito, ni ina tausaya ma jahilai dai ne kawai. Shi yasa muka ce insha Allah in mun samu dama muna roƙo Allah ya azurta mu da wannan damai, za mu yi karatun alhadiyatul hadiya ila tariqatut Tijjaniya ko ila taifatu Tijjaniya. Kyauta ce ta shiryawa zuwa ga 'yan Tijjaniya. Mai rabon ya gane sai ya gane, wanda bai da rabo kuma can babu yadda ka iya da shi, jahannama Allah ya alƙawli sai ya cika ta. Yanzu ku je ku ga kakanninmu duk ɗakunan su ba akwai hotunan Shehu ba. An gaya muku banza ne, an gaya mu aljanna ce na wurin. Kai ne kake kallon wannan abun wasa ne. Kai yanzu wannan tsohin namu musamman na ƙauye ko da gigi kai da ka taɓa Shehu, ko ba haka nan ba ne ba? Amma taɓa Abubakar ka gami za a yi, ko ba haka nan ba ne ba?
Kwanaki, ɗani ne na bulaguro, ya ɗauki wata tsohuwa sama hanya na raba.
Eh.
Za su yi accident ya ci kurkuku sai shi in ya.
Inna lillahi, ai wallahi tawa zaki.
Shi ne ko wallahi.
Wai kaji wai mota za ta haɗari wai tace Inyas. A baka ji wani labari da wai mai gadin gidan shehu wai yana nan wai aka za iya wai shi yana ne yana jiran Shehu kuma Shehu sai ya zo. A Shehu dan da aka hita da Shehu, Shehu ya ce mai ya tayi ya dawo. Dan haka tun da Shehu ya ce sai ya dawo, dan haka sai ya dawo. To ai yana da kumfa ko. Ko?
Malam tun yana da kumfa kun. Garrumin da ake ta ya taso ya raba kun garrama kawai.
Shikenan, a'a ai yana tasawa wurin su.
Yana bayani.
Wata rana aka ce Shehu ya hito, muka yi ta leka aka ce mu da mamakiya ya za mu yi magan shi. A ba ku ga yana hitowa ba. Aka kira Bello ya ba aka ce Shehu ya hito shagon wani, ya ce na uwa ta yana ce kenan ɓarawo ne. A?
Kai malam, irin ta'asar da mutanen nan suke yi, wallahi sai in ka matsa kusa da su, wallahi in ka ji wasu abubuwan kanka bai ɗauka. Shi yasa ai kuka ga lokacin suna ma mutane barazana, amma yanzu wannan zamanin Ahlus sunna wallahi ba shehun da ya wuce ka nuna mai hannu. Yanzu baka ga wannan wai Harisu Jasmi ya ce ba cewa wai Malam Lawal Triumph za su yi mai adda ya mutu daga tsaye. A Guduntum ya ce kuna da wannan addu'an ne aka kawo capital ya izala a Jos a garin naku. To masu shan ruwan Zamzam daga nan, a ruwan Zamzam an kasa kai su Madina, an kasa hidda su daga harami, amma wani shaidani wai daga nan halin gidan shi nan Kano yake kwaso su. Shi yasa wani da ya wata waƙa ya ce Shehu ne dan wuta kuma Shehu ne dan aljanna, Shehu ne dan wuta. Eh duka. Wani da Allah ya ta'u bakin shi cikin sai wata waƙa ya ce in ya si baban faira ko sai ce Tijani na da ɗariƙa, sai ce ya Muhammadu mai musulunci. A jikuji in yasi baban faira shi ke da ‘yan faira wannan ‘yan hakika, sai ce Tijani na da ɗariƙa, sai ce ya Muhammadu mai musulunci. Kun fahimta? To kai wani irin jakki ne? Ko ba haka nan ba ne ba? An hito ma ga hili an haɗa ma in ya sun shi ke da faira, Tijani na da ɗariƙa, Muhammadu musulunci ya zo da shi. To ai shi ke na Allah raka taki gona. Ko ba haka nan ba? In ya ya riƙe faira shi, Tijani ya riƙe tashi ɗariƙa, mu manzo Allah aka aiko mu da haka shi za mu imani da shi. Shi yasa matsayinsu da suke da shi ranar lahira. Kai yanzu ko ceton nan baka ji ba Allah ce manzon Allah ya shafa inda hu illa bi izni ba. To ai shi Tijani ya ce Allah ne ya naɗa shi. Da haka sai yayi sau 70,000 da riga mai aljihu 70,000. Yana ta iban mutane. Kabir Gombe ya ce ɗan su mogal. Kai yanzu ya ce ko a duniya wannan sata ta yi balle a lahira. A? To Allah shiryar da mu, an ce lokaci yayi. Kenan ina ji za mu saurarawa in akwai masu tambaya sai su yi tambaya ko wurin da aka ji mun yi kuskure.
Mai tambaya ta farko ce, Malam, idan mutum ya tafi kallon shari'a a duniya, da gaske ne a lahira ma sai an kira shi a matsayin shaida?
Wai kaji wai da gaske ne in mutum ya tafi kallon shari'a a nan duniya a lahira sai an kira shi shaida? Kai, wata tambayar dai malam ko a film sai haka. Ranar lahira ai shi bai ma sa a san ya san ya je shari'a. Dan shi yanzu tashi shari'a yake fatan ya ga ya za ta karewa. Ko ba haka nan ba? A? Sannan shari'ar lahira ba wai irin shari'a ba ce yadda kake kallo na ana ta kame-kame. A? Shari'a ce ta wanda ya san farkon abu da ƙarshen shi. Muna fahimta? A? Shi yasa ai duk wata shari'a da za a yi nan musamman in ba a yi ta kan gaskiya ba da masu shari'a. A? Wanda hatta Annabi sallam ya yi wannan bayanin ko? Ya ce kan waninku ya zo da daɗin baki. A? Sabida annabi bai san gaibu ba. Ya san ba shi ke da gaskiya ba. Daɗin bakin shi ya yi bayanin kalmamme a ce shi ke da gaskiya ce to ya san wannan bai ƙwatar shi wurin Allah. Kawai dai abin da mutum za yi shine ya ji tsoron Allah in abu ya faru an kira shi shaida to ya ji tsoron Allah ya ba da shaida ta gaskiya. A? Wani ya bani wani labari ya ce wata rana yana tahiya sama hanya sai police suka tsaida shi.
Yanzu da police suka tsaida shi, ana nan yana ta lalaba police in, sai ga wani shi ma an tsaida shi. Yanzu shi wancan da police in ya tsaida, sai ya ce ma police in kowaye uban shi, kuma duk uban da ya ɗarme police in gindi sai ya bashi motan shi. Yanzu wancan sai police ya amshi motan wancan. Yanzu sai wancan da aka amsa mu motan sai je kira wanda yake takama da shi. Yanzu ko da ya zo sai ya ce a bado motan nan, sai ya ce ai wannan cewa ya duk uban da kamar maganar da yi. Sai kuma da aka zo sai ya ce, sai shi wancan sai ya ce ai shi bai ce haka ba, bai zagi police ba. Shi police ya ce ya zage shi, shi kuma wancan ya ce bai zage shi ba. To ya za a yi daɗa? Yanzu shi kuma wannan wanda ke kusa, wanda shi an kama shi dama yana ta Allah Allah ya za a yi da shi. Sai police ya ce kai ya aka yi, sai ce a fi sabi, sai ce a saboda Allah ya zagi, sai ce kai amshi mutan kana da gaskiya sai. A ya ce amshi mutan ka kai kana da gaskiya ta yi. Subhanallah.
Mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da ilimi da nisan kwana. Tambaya ta ita ce malam, menene bambancin addu'a yankan dabbar suna da kuma dabbar sallar layya?
Ya ce meye bambanci addu'a ta suna da talayya? Addu'a a to ai ba ma guda ba ne ba ko? Shi da kanshi ya bambanta. Ranar na wani ya kira ni wai tambaya yake da shi, wai sai ranar sunan hoi, wai wace addu'a ake wurin yanka rago? Ni kuma ina kwana ban tashi ba tun da safe. Yanzu zuwa can wurin ƙarfe 11 ne ina ji, sai na maida mai kira ce wallahi daman tambaya ce yake yi, wai wace addu'a ake. Nace yanzu bawan Allah tun da aka ma aihuwai baka tashi tambaya ba sai da ka zo yanka rago. A sai ya ji nauyi. To haka ne ko ba haka nan ba ne? In abin na da kima wurinka. Shi na daga su malamai su ne ba su da aiki, ko ba haka nan ba? Don haka su aje suke, duk lokacin da ka buƙace su dole ka same su. Wace addu'a za a yi? Wace addu'a za a yi? Sai ce to a yanzu ka riga ka yanka, sai na gaba ko? To yanzu dai daɗa wace addu'a aka yanka, wallahu a'lam. Allah shirye da mu. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam. Menene hukunci cibiyar masu kasuwanci a cikin kifi waɗanda suke amfani da electricity? Kuɗin nan da suka samu halal ne, alhalin a dokar kundin tsarin jam'iyya babu kasuwanci?
ɗan ƙazawa
To in mutum za ya amfani da electricity wajen kasuwanci, ya ce yaya zai yi don ya guje ma wannan shubha?
Wannan rigirigi. To ga Ahmed, akwai wannan doka ko babu ita? Ta cewa HDN bai kai kasuwanci da wutar site.
Lalle text babu, amma tintin mutane suna nan dole a yi kasuwanci.
A'a.
Ba a rubuta muna da drone ne ya tsarin product babu wani wannan drone.
To To kai ladan ka ji wannan doka babu ta.
Ba ne yake mun mutane.
Koko in akwai ta dan kai ba kakkai hukunci ko ba haka nan ba? Ka san akwai doka ko babu? Aya ta nawa ce cikin wace sura?
Kuma nan daga shi wanga kamar da ya kira in dai kamar ga ESN ne, kamar da kira shubha ce tunda ba a ce ga ai ba kuma ba a ce ai ba.
A ai ga doka sai na ji an ce kamar ka ce kuma ga doka.
Eh, shi yadda ya rubuta ga doka ce babu, amma kuma ai babu cikin text na ESN ne an ce ga kuyi kasuwanci. Babu inda aka shi dai kawai ya ce.
Kuma babu da ce. A halin ma kuma yana hana wani.
Ah, okay.
Yana hana. Yanzu bara mi pase mura da frigo suka ki sun min da ala fin shi.
Eh.
Da muka yi kwan ba kuma ka zance wani. Kenan da a droit mu ne a fere nan dike mu ce a mu ne raba. Kuma kure ce mu biya kenan da bai take babu shi. Ba droit mu ne faveur ne.
Ok, kenan a taƙaice HDN suna da wannan alfarma. To kaji Ahmed ya ba da wannan amsa ba ni ba.
Sai mai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum malam. Idan ana tada iqama mamu za su maimaita abin da ladan ya ce ko ku za su yi shiru?
In ana tada iqama shiru za a yi, ba a maimaitawa abin da ladan ke maimaitawa. Shi wancan doka yana da gaskiya. Yana da kyau duk abin da mutum za ya tambaya me hukuncin shi kafin ya shiga ciki, ko ba haka nan ba? Eh, in ka bincika wannan abin halaka ne ko haram, ko kuma ka je ka tarda mai kula da ɓangaren ka ce to ni HDN ne kuma ina son in kasuwancin kaza, wataƙila zan yi aiki da kaza da kaza da kaza. In sun baka dama to, ko ba haka nan ba? In kuma sun saki abin a hili to, in kuma duk da dai ina kallon ya kamata mutum ya je ya nemi izini kafin ya yi ko? Koko?
Mai tambaya ta gaba ce malam wai kenan babu ruwan Zamzam nan ma Nijar ko Najeriya?
Wai babu ruwan Zamzam Nijar ko Najeriya? Nigeria dai kaji akwai. Aliyu Harazimi daga nan gidan shi ban sani ba ko su ne ake ibawa ana auna ana kama mutane. A ruwan Zamzam.
Ko ya ne wannan ba isi ba.
Ruwan Zamzam ba inda ke da kwai su sai Makka. Mun gane ko? Shi wancan ta Aliyu Harazimi ƙarya yake yi, in ma dai wasu ruwa ne can ruwa ne na wataƙila forage ne yasa aka tono mishi. Yake yaudarar mutane yake ce musu ruwan Zamzam ne. Ha? Duk inda ka ga ruwan Zamzam to dole ya zama na an hito da shi daga Makka ne. In dai ba daga nan ba ne to ba Zamzam ba ne ba. Kawai dai wani ne ya ɗura ruwan shi yake son ya cuce ka. Koko kuma Nijar ayi kuna da wani Shehu da aka mai installation yake kwalfa daga nan. Ha? Akwai wani tambaya? Yau menene na aka rubuta?
Wai fassara wannan hadisi ne.
To ai ni nan ba ma gane rubutun ba balle a fassara mishi. A?
Wanda ya rubuta shi ne.
Babu wani tambaya? Saura minti nawa? Ya cika. To, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.